The Kano State Governor Alhaji Abba Kabir Yusuf has flagged the construction of 3-kilometer roads at Tudun Murtala and Hotoron Kudu in Nasarawa Local Government in the state. The roads, to be completed within 50 days, will bring succor to the motorists plying the roads. Tudun Murtala Road, linking almost all the communities in the area, suffered neglect for more than 2 decades since the first tenure of Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, who constructed the road. Governor Abba Kabir Yusuf, accompanied by his deputy, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, was elated when he is speaking to the mammoth crowd witnessing the flagging off ceremony. He said it is a testimony of love and affection between government and people of Nasarawa Local Government. He called on the members of the parliaments from the state to emulate the House of Representatives member representing Nasarawa Local Government, Hassan Shehu Hussein, for his unwavering commitment to serve his people through people-oriented projects. Governor Abba Kabir Yusuf mentioned several projects being executed within the local government, which include provisions of roads, solar boreholes, youth empowerment, educational sector, among others, and promised to do more, especially to tap water from the waterworks like Tambura to ensure adequate water supply in the areas.
Irin waɗannan abubuwa muke so 'yan majalisarmu na jiha, musamman kuma 'yan majalisa na tarayya, su dinga yi. A wannan yanayi nake so in ƙara tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa cewa gwamnatin jihar Kano tana ɗaukan wannan ƙaramar hukuma da al'ummar da suke wannan ƙaramar hukuma da daraja da mutunci da girmamawa.
On his part, the House of Representatives member representing Nasarawa Local Government, Kano State, Honorable Hassan Shehu Hussein, said he will name the road as Abba Gida Gida Road if completed. Honorable Hassan Shehu Hussein said people around the communities had suffered from the terrible condition of the bad road for more than 20 years.
Wannan titi, babanmu, jagoranmu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shi ya asasa wannan titi gurin shekara 27 zuwa da 8, lokacin da yake gwamnan Kano karo na farko. Bayan wasu shekaru wannan titi lalace. Tun daga wannan lokaci al'ummar wannan yanki suke fama da yanayi na wannan hanya. Cikin ikon Allah, a wannan lokaci, saboda irin ƙoƙarin da gwamnatin ka take yi wurin kawo abubuwa na more rayuwa, ni ma a ɓangaren wani wakilci na ga ya kamata na kawo ayyuka irin waɗannan.